Sannan azumi zai ceci mai yinsa ranar alkiyama. Wanda yake azumi zai shiga cikin ceton azumin, domin Allah zai ba azumi ceto, ya ba Ƙur'ani ceto. Ƙur'ani zai ce, wato Allah, na hana shi bacci da daddare, ya kwana yana tilawa. Shi kuma azumi zai ce, na hana shi wato cin abinci da rana, ya wuni bai ci komai ba saboda ganin girman Allah. Sannan azumi yana cin ayyukan da Allah ta'ala ya yi ma masu aikata shi alkawarin gafara da kuma lada mai girma. Sannan azumi yana kankare zunubi manya da ƙanana. Azumi garkuwa ne daga wuta. Azumi ko yawaita azumi dalili ne da zai jawo mutum ya shiga aljanna. Sannan bashin bakin mai azumi ya fi daɗi a wajen Allah fiye da wato ƙanshin almiski. Za mu ga cewa kuma akwai abubuwa guda shida da su ne hikimar da ta sa aka shar'anta yin azumi. Azumi dai wata hanya ce ta koyar da tsoron Allah, kamar jami'a ce wanda za ka fita da certificate na ka koyi tsoron Allah. Sannan kuma mai azumi yana jin ni'imar da Allah ta'ala ya masa na wato bashi lafiya da ko bashi damar ya bauta Allah da wannan ibada. Sannan yana tsarkake ran mutum daga wato abin nan ƙarfin samun ƙarfin gwiwa da samun ƙarfin ɗauke juriya da kuma ƙarfin imani. Sannan azumi yana karya shaiɗan, domin shaiɗan zaka ga baya samun kuzari da cikin azumi, saboda mutane suna azumi sun nisanci abubuwa da yawa, za ga an fi kusa da Allah. Sannan azumi yana jawo mutum ya ji yana tausaya ma miskinai da talakawa, musamman idan mutum bai saba yin azumin ba, ya ga yadda ya kwashe awa 12 ko 13 ko 14 ko 15 ma bai yi azumi, bai ci komai ba. To in wani ya zo ya ce masa ina jin yunwa, to zai tuna da wannan yunwar da ya sha, sai kaga ya tausaya masa ya bashi abinci. Sannan kuma azumi yana taimakawa lafiya ma ta ɓangaren lafiya, wato rage cin abinci da kuma rage kunzumin abin da ake ci, shi ma yana taimakawa gangar jiki ya ƙara lafiya da ƙarfi kamar yadda masana harkar lafiya suka faɗa.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.